ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yawwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowace shekara cikin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya karɓi azumanmu da dukkanin ibadodinmu da addu'o'inmu a cikin wannan watan mai albarka. Kamar jiya muka rufe tafsir a shekarar da ta gabata, yau gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawa da buwaya ce ya sake dawowa da mu domin buɗe Wannan tafsirin na Alƙur'ani mai girma, littafi mai girma mai daraja, wanda farawar shi zuwa ƙarewar shi duka zancen Allah ne. To kamar yadda muka al'adanta kowace shekara mukan buɗe karatunmu da wasu bayanai muhimmai. To bana muna da muhimmin bayananmu waɗanda za mu ɗauki wasu kwanaki muna tattaunawa wani muhimmin topic. To amma kuma akwai wata matsala gama gari a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, wadda lalle ne mu ba da wannan yinin na yau domin tunatarwa ga al'umma kan wannan matsalar. Wannan matsalar kuma ita ce matsala ta yunwa da kuma tsadar kayayyakin masarufi. Wallahi ɗan Najeriya yana cikin wahala. La haula wala quwwata illa billah. Ana cikin yanayi wanda lalle ne a yi tunatarwa game da wannan yanayin. Ana cikin fitinar kuma kunnuwar kan Ramadana. Ramadana ya hudo kuma sai fitinar ta ƙara lillinkawa. Na sayi shinkafa kamar sati 3 gabanin Ramadan. Na ji farashinta. An ce naira 57,000 ma, 60 ne ya ce a kawo 57. Fama na komo cikin Ramadana na ji shinkafa naira 85,000. Shin wata Ramadana wata ne na mugunta wanda Allah ke saukar da mugunta cikin shi, wanda Allah ke saukar da bala'i cikin shi, ko wata ne na alkhairi? Wallahi wata Ramadana wata alkhairi ne. Sai dai su waɗanda suke cikin biranenmu, biranen musulmi, wanda wata jiha za ka same ta kashi 99.9 musulmi ne, wata jiha ka samu kashi 98 musulmi ne, kashi 95 musulmi ne, kashi nawa, kashi nawa. Mu musulmi mu ne musulmin dai, waɗanda suke sallah, suna azumi, suna hajji, suna sauran ayyuka na musulunci, waɗanda a kowane lokaci suke cewa mu yi imani da Allah shine Ubangijinmu, ko mu yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Amma abin takaici, mu ɗinnan kuma idan watan Ramadana ya zo, mu ne muke ta ƙara mahaja tsada, muna ta lillinka farashin abubuwa. Sharrin da ke cikin zukatanmu wallahi yana da yawa. Don haka malamai ko'ina suke ta bayani akan wannan tsadar, bugu da ƙari kuma ga Ramadana ya shigo, tsadar ta ƙaru. Musamman mu da muke cikin Sokoto ma ga mu cikin tsananin zafi. Mutum yana tafiya kamar ana feso mishi wuta, kuma ya shiga shago sayan kayayyaki ya tarar da su lillinka. Masu hannu da shuni kowa ya jimƙe hannu, ba wanda yake da manufar ya taimaka. Ga al'ummar Annabi Muhammad cikin wahala, amma kuma ga masu abin, wasu sun mallaki kuɗi biliyan kan biliyan. Ga wani tare da yara ƙanana, tare da mata cikin wahala, an yini cikin wahala, an kwan cikin wahala, Ga yunwa, amma kuma shi yana can cikin ni'ima, bai kosa abin da yake ba, bai kosa abin da ake ba, ko ba ruwan shi da talakawa, bai damu da su ba. Ga malamai a ko'ina, sai wakurwa ake ta yi, ana ta wa'azoza, ana ta tunatarwa, amma duka tunatarwan tana ƙarewa ne, ta shiga cikin wannan kunnen ta fita cikin wancan, shi kenan an gama. To ya uwa musulmi, dole ne mu tunatar da junanmu cewa ba nan duniya ake tabbata ba. Akwai gidan da za a koma, gidan dawwama, wanda idan ka yi kanka kyakkyawan tanadi ga wannan gidan ka samu alkhairi. In ko ba ka yi kanka ba, wallahi wata rayuwa ba ta ɗaukan ma wata rayuwa zunubanta. Wannan gida ne wanda uwa ba ta iya amfanar ɗanta da komai, ɗa kuma bai iya amfanar uwarsa da komai. Ba wani wanda ke taimakon wani. Abin da ka aikata shi ne za ka girba. Don haka mu ji kiraye-kirayen da malamai ke yi, farawa daga shugabanni waɗanda ku Allah ya jibinta mu al'amarin al'umma, shugabanni kuma da sama har ƙasa. Wannan is a special calling. Ina shugaban ƙasa yake? Ina kuma makarabai nai? Ina kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Ina gwamnoni suke? Ko ban ɗebe kowa ba, dukkanin gwamnonin. Ina ko mukarrabansu? Ban ɗebe kowa ba, cewa ku ji tsoron Allah. Ina sauran sarakuna da hakimai da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki cikin wannan sha'anin, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah zai tambaye ku gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Wallahi Allah zai tambaye ku. Akwai wata kisa, duk da yake ban haƙaƙe isnadinta ba. Wata mata ce mai rauni. Wannan matan ba ta gani. Umar Al-Faruk, gabanin khalifancin shi, gabanin ya karɓi shugabancin al'ummar musulmi, ya gano gidanta. Saboda imani ɗan aljanna, wanda tuni Annabi ya ce Abubakarin filjanna wa Umaru filjanna. Annabi ya ce hazani sayyida kuhuli ahalil jannati, ya ce su ne dattawan 'yan aljanna. Idan kana biɗar dattawan 'yan aljanna, shugabannin dattawa, Senate President na aljanna, da speaker na House of Rep na aljanna, idan kana nema, Annabi ya ce ka yi dubi zuwa ga Abubakar da Umar. To amma sai ga Umar yana ɗaukan ruwa ya ɗora bisa kai ya kai ma wannan boya Allah wadda take ba ta da, saboda hali na taimako, ya rasa da me zai taimake ta, ya share mata ɗaki, ya gyara mata guri. Ya fara aikin kwana ɗaya, kwana biyu, ko da ya dawo gobe sai ga an riga shi har an yi mata. Ya zo jibi, kullum ya zo sai ya tarar da an gama aiki, sai dai ya ƙaƙar wani aiki ya yi mata wata hidima.
Ya ce kai wallahi sai na laɓe na gano wane ne ke riga na zuwa ga wannan aikin na shiga aljanna. Sai Umar ya laɓe, yana laɓewa sai me yake gani? Sai ga khalifan manzon Allah Abubakar As-Siddiq al-Akbar ɗauke da tulun ruwa nan, ya ɗauko abinci nan, ya kawo mata, ya share mata gida, ya goge mata komai, ya fita. Sai Umar ya riƙe Abubakar ya ce wallahi dama kai nake tunanin za ka riga ni ga wannan aikin, don dama ga dukkanin aiki alkhairi kai kake riga na. Abubakar a lokacin shine khalifa, yana ganin haƙƙin Allah ne a kai ne, kada wannan baiwar Allah ta kwanci cikin ƙishirwa gobe kiyama Allah ya tambaye shi. Abubakar yana tsoron ta kwana da yunwa Allah ya tambaye shi, tare da cewa faɗa aljanna ne tun a nan duniya an ba shi satifiket na aljanna, yana riƙe da wannan satifiket amma kuma yake wannan hidima, yana ganin dai har gobe akwai haƙƙin Allah a kai ne saboda fashi shugaba ne. Wallahi haka ya kammala shekarun shi biyu na shugabanci. Hidima ce kurum yake ma al'umma. Sayyidu qaumin khadimuhum, shi shugaba al'umma mai musu hidima ne, ba wai ya shiga cikin babban mota ko ya zo ana mishi jiniya ba, a'a shi mai yi musu hidima ne. Umar al-Faruq, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana garin Madina ya cika da 'yan kasuwa ana ta hada-hada, sai Umar ya riƙa hannun Abdurrahman bin Auf, wanda da shi Umar ɗin da Abdurrahman bin Auf ɗin dukkaninsu 'yan aljanna ne to a nan duniya. Suka kama hanya suka yace zo mu je mu zagaye gari domin mu yi gadin al'ummanmu, kada Allah ya tambaye mu gobe kiyama wani daga cikinsu yana cikin wata matsala ba mu sani ba. Shine fa Umar ya fita suka zazzagaya suka zazzagaya, ya suka ji can cikin dare wata 'yan rumfa wani yaro na harguwa. Sai Umar ya zo, sai ga yaron nan na harguwa, uwar ta kamar bata gan shi ba ma, ta ƙyale shi, ta kau da kai. Umar ya tsawata mata ya ce ke baiwa Allah ba za ki kama yaron ki ba? Ta dai ɗauka, yana jayewa an jima kuma ta aje yaron, yaron ya fara kuka. Aka maimaita haka har sau uku. Umar na dubi, yace wai ke wace irin uwa ce? Ko wace uwa idan yaron tana kuka za ta tashi cikin firgici, amma ke ga ke cikin yanayi bake ko damu ba. Sai ta ce Allah bawa Allah ka ƙyale ni. Ta ce mu talakawa ne, albashin da ake yankawa na gwamnati ana ba mutane, shugaban musulmi Umar bai ba yaro sai an yaye shi, domin shi gwamnatin Umar kowa na da albashi a cikin gari. Amma kuma ya ce jarirai idan an haife su bai fara ba su albashi sai an yaye su. Ta ce to Umar bai ba da albashi ga jarirai sai an yaye su. Ni ko wannan yaron ina son ya fara amsa albashi domin mu haɗa ana samun abin da aka ci, muna cikin tsananin talauci. Ta ce Allah dai wajen Umar da wannan halin nashi. Nan take Umar ya ce bata yanzu Umar ya san da wannan yanayin da wannan yaro da irin waɗannan yaran suke ciki. Ta ce a to ya Allah zai ba mutum kiwon abu kuma ya ce bai san yanayin da yake ciki ba. Sai Umar ya aza hannu bisa kai ya fashe da kuka ya ce ya kai cewa Umar ya zai haɗu da Allah.
Ashe Umar ya kashe jariran mutane da yunwa bai sani ba. Nan take Umar ya tashi jiki na rawa, yasa aka je aka rubuta mata, aka rubuta duk wani jariri shi ma yana da albashi, duk wani jinjiri yana da albashi. To haka al'amarin yake. Su shugabanni ne waɗanda himmar su ita ce talakawansu, ba wai himmar su abin da za su tara ba, ba himmar su irin motocin da za su shiga ba, da irin suturu na alfarma waɗanda za su saba, a'a, ko abintotan da za su ci ko makarantun da 'ya'yansu za su yi karatu, ba shine himmarsu ba, talakawansu ne himmarsu. Mu ko ga mu a Najeriya talakawa na mutuwa, wallahi mutuwa ake ta yi, wanda ya zo makabarta kuma zai shaidi haka. Duk wani mai hawan jini da tijo ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, bai samu abinci ba. Ya dun fara gida yana kallon ya zai fuskanci mata, kuma ya zai fuskanci yara ƙanana suna kuka. Kaga kai tsaye sai ciwo ya tashi, dama dai gashi cikin yunwa, gashi ya yawo ya gaji ya galabaita bai samu ba. Don haka ya shugabanni na wannan al'ummar, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki matakai waɗanda al'umma za ta fita cikin wannan yanayin. Umar Alfaruk ɗin dai har wa yau, domin Umar yana da misalai, babu shakka misalai na adalci, misalai masu nuna yadda ya kamata a yi shugabanci. Wata rana fa ya haɗu da ta tsohuwa, ita bata kosa Umar ɗin ba ne, domin suturar jikin shi bata nuna cewa shi Umar ba ne, sutura bata gwaji cewa shi Amirul Mu'minina ba ne, sannan yanayin jikin shi ma bai nuna cewa shi Amirul Mu'minina ba ne. Ba za ka gan shi ya cika ya yi faɗi, a'a, ba za ka gan shi da wannan ba, za ka ga fata shi irin fatan talaka, sutura shi irin ta talaka, yanayin rayuwar shi irin na talakawa, haka za ka ga Umar. Ya haɗu da wannan tsohuwar. Ina tsohuwar ta kai co, ai muna cikin musiba, muna cikin talauci, muna cikin mitana ta kokewa. Umar ya ce bata bai ta ce wallahi yau tun tsawon zamani kaza albashi na bai iso mini ba. Da albashin nan da ake ma mutane, Umar ya riƙe min albashi na. Sai ce ya ke tsohuwa, ba ki ganin cewa Umar bai san da labarin albashin nan bai isuwa gare ki ba? Ta ce to ya za a yi a ce makiyayi bai san dabbobin shi ba su ci abinci ba? Sai Umar ya dafe kai ya ce ya wauta da rashin ilimi da rashin fahimta ta Umar, gashi har tsohuwa ta hishe fahimta. Bai faɗi ta jiya ba. Ana haka suna ɗumi da tsohuwar, sai ga Ali bin Abi Talib tare da Abdullahi bin Mas'ud sun zo wucewa, sai suka ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina. Sai tsohuwa ta dafe kai tana kuka, ta ce subhanallahi, ta ce na zagi amirul mu'minina gaban shi, subhanallahi, yau na shiga uku. Umar ya ce ba ke ki shiga uku ba, Umar ya shiga uku. Ga talaka da Allah ya ɗora mishi haƙƙi nai yana kwana da yunwa, alhali Umar bai sani ba. Ya kai can Umar da ya bari yana kiyon dabba, dabba bata san dabba ba ta da abinci, Umar bai san ba ta da abinci ba. Nan take Umar sai ya nemi takarda ya yi rubutu, babu takarda.
Sai ya yage rigar shi, ya yago ni kyalle ga rigar shi, ya tambayi wannan tsohuwar ya ce, ina roƙonki, duk albashin da kika rasa ki yi mai kuɗi domin ki ceci rayuwar Umar da shi. Ta aminta, ta ce tana son ya bata kuɗi masu adadi kaza. Sai Umar ya rubuta, wannan matar Umar zai ba ta kuɗi adadi kaza domin ya fanshi kanshi, domin gobe kiyama in an je wurin Allah an haɗu, kada Allah ya tsare shi game da sha'anin matan nan. Bayan ya rubuta ya ce ko masu shaida akan wannan, ya ce ga Ali bin Abi Talib, ga Abdullahi bin Mas'ud. Don haka Umar ya ce zai biya ta, amma ta yafi mishi. Ya uwa musulmi, mu dubi wannan adalcin. Umar ya ɗauki wannan rubutu ya rasa yadda zai da shi, ya ce, ya Ali, idan na mutu ku sa wannan ƙyallen da na yi rubutu, wannan alƙawalin da muka ɗauka, ku sa shi cikin likafani na, ku sa shi ga hannuna domin in tashi da shi gobe gaban Allah. Ina tsoron in tashi gaban Allah ya tambaye ni ban da shaida, don in tashi da shi gaban Allah ina riƙe da shi ranar da Allah zai tsare shugabanni. Muna da hadisai game da shugabanci waɗanda ba su da daɗi. Shi yasa wanda duk aka ɗauki wani jagoranci aka bashi, wallahi ba abin farin ciki ba ne, wallahi abin baƙin ciki ne. Shugaba zai tashi da sarƙoƙi maruruwa, yana ɗaɗɗaure, da an tashi nin kiyama ka duba duk wanda ka gani ɗaɗɗaure da maruruwa, to wannan shugaba ne. In ma dai gaske shi ta walwale shi ko kuma zaluncin shi ya ƙara tsuke shi cikin waɗannan maruruwan. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi dai talakawa na cikin matsi. Sa'an nan na biyu, akwai 'yan kasuwa waɗanda suke ɓoye abinci sai ya yi tsada sannan su fitar ko? Waɗanda har ƙungiyoyi ke gare su na jujjuya farashin abubuwa. Akwai abin da na tambayi kuɗin shi, ana gobe za a kama azumi, ran da aka yi dubin wata ranar Lahadi. Na duba ban da kuɗi, sai na ce gobe zan dawo. Jiya na ɗauki kuɗi na je, ko da na je abin ya ƙara kuɗi, kuma ƙari mai ban tsoro, ƙari mai ban firgita. Na ce kuma ya aka yi haka? Ya ce ba ka ganin azumi? Ni ce yanzu Ramadana shi ya zo da wannan shari'a. Ni ce shi Allah ya yi gaskiya ko ku kuka yi gaskiya? Don shi Allah watan rahama ya saukar da abin nan rahama ya sanya Ramadan. Wata wanda bayan Allah suke ma Allah azumi, wata wanda cike shi akwai dare na Lailatul Qadri, daren da ya fi wata 1000, dare wanda mala'iku suke sauka cike shi, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim. Kun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta a Sahihul Jami, ya ce mala'ikun da ke sauka a wannan daren na Lailatul Qadari, daren da aka saukar da Alqur'ani, dare ke, ya ce wallahi mala'ikun da ke sauka sun fi tsakkuwa wadda ƙasa ga ta nan za ka ƙidaya ƙasa, mala'ikun sun fi ƙasar yawa. Mala'iku ne na rahama waɗanda sun fi ƙasa yawa, su suke sauka a cikin daren Lailatul Qadri.
Sanin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya fi kowa alkhairi ko? Dama Annabi ya fi kowa alkhairi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, ya fi kowa alkhairi. Kuma ma wakana ajwada minar rihil mursala, Annabi ya fi iska da ake aikowa da ruwan sama da bushara ta ruwan sama, Annabi ya fi shi alkhairi. Saboda shi Annabi ya ce wallahi bai son ya kwana da wata dukiya, bai son ya ga naira ta kwanga hannun shi, ya fi son ya yi haka da ita, ya yi haka da ita, ya yi haka ya tarabewa. Har ma ya ce wanda ake bi bashi ya zo in biya mishi, wanda kuma ya samu ya kai ma iyalin shi, shi bai da buƙata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da alkhairin gana shi, to kuma ya fi yawaita alkhairi a cikin watan Ramadan. A watan Ramadan Annabi ya fi yawaita alkhairi. To kai dai in fati guda kake da Annabi, ɗan fatin Annabi kake, kana cikin layin su as-Siddiqul Akbar, su Umar al-Faruq, to a same ka in Ramadana ya zo alkhairin ka yafi yawa. In ko kana cikin wani fati na daban, saɓanin fati Annabi, to kai ta shari cikin Ramadana. Lokaci na yi. Wani faɗan shekara 70 ne fa za ka ganin wai shine shugaban mitin ne yadda za a ƙara ma abinci tsada, talakawa su wahala. Kullum daɗa ƙara tsada ake yi. An ce dala ta tashi, abinda bai da alaƙa da dala, bai san labarin dala ba, shi ma ya halba ya tashi, farashin komai ya tashi. Kuma ana cike haka wai sai aka ce ga Ramadan tafi, sai kuma aka zauna aka ta ƙulla miti-miti, ya za a yi bayan Allah masu azumi, ya za a yi bayan Allah nan da Allah ke so, ya za a yi a matsar da su, ya za a yi a matsar da su. To ka ci gaba da aikin matsar da bayan Allah. To amma dai ka sa akwai ƙananan yara waɗanda Allah bai haƙuri a taɓa su. Akwai ƙananan yara waɗanda Allah bai haƙuri a taɓa su. Sana akwai raunanan mutane. Daga cikin raunanan mutanen nan Annabi ya ce akwai wani mutum za ka gan shi talaka ne, dukkanin su sifa ta talauci ta tabbata gare shi. Idan ma ya je ƙofar wani babban gida za a kora shi, ba za a buɗe ba saboda shi talaka ne. Idan ya yi magana ba za a saurara ba, idan ya nemi aure ma ba za a ba shi ba. Rigan shi ta yage, kan shi ya yi ƙura. To amma yana da wata daraja a gurin Allah, yana da wata daraja gurin Allah. Annabi ya ce lau aqsama ala Allah la'abarra. Irin wannan bawan da ka rena ba wai roƙo Allah zai yi ba. Idan ya buɗe baki ya ce Allah na rantse yau sai ya koma tsakiyar hunturu a Sokoto, wallahi sai kankara ta fara zubuwa yau a cikin Sokoto. Shi ba addu'a zai ba, rantsuwa ma zai ma Allah. To ‘yan kasuwa, ‘yan uwana ‘yan kasuwa, mutum nawa ne cikin ire-iren waɗannan kuka sa cikin matsuwa? Kuna tsammanin ku samu rahamar Allah ta hanyar yin wannan aikin da kuke yi? Allah madaukakin sarki na cewa innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم، ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladzina fatanul mu'minina, lallai inna adatu tawkid, cewa lallai babu ko shakka, allazina fatanul mu'minin, waɗannan da suka fitinni mu'minai maza, wal mu'minat, da mu'minai mata, thumma lam yatubu, sa'an nan ba su tuba ba, suka ci gaba da ƙara mahajarsu yawa. Na ji wani ya ce wai wannan ayar ai ba wannan ne sababin nuzul nata ba. Muka ce ai al'ibratu li umumin lafzi la lil mutlaqi sabab. Ayar duk inda ta zagayo to za ta yi aiki gare shi, ba sai inda sababinta yake ba. Don haka ka je ka karanci musalol hadis, baka karantu ba shi yasa kake wannan maganar. Ka je ka karanci usulul fiqh, baka karantu ba. Da ka karanci usulul fiqh da baka faɗi wannan maganar. Wani ma laifi na yake gani, nace don nace a sauƙaƙa ma talaka kuma laifin me na yi? To mazhaba ta a tausaya ma talakawa wallahi ita ce mazhabar Annabi Muhammad, kuma ita ce ta su as-Siddiqul Akbar, kuma ni ina bisa gare ta, kuma ina kiran kowa ya dawo a kanta. Kamar yadda Alfazazi ke faɗi, halilai ya uja bil muhassabi wanzila ko? Ai wannan almuhassab ɗin da ya kira ka ya ce ka zo gare shi ka sauka, ba wani abu ba ne fati Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, rafin Annabi ne, inda Annabi ya zauna. Ko shekaran jiya a cikin karatun da muke Abu Dawud ne ko cikin Riyadus Salihin mun karanta, Riyadu ne ko mun karanta bayani irin wannan. Rafi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda metaphorically idan ka ɗauka yana magana fati Annabi, duk wani ra'ayi na Annabi to uja ko karkato ko zo zuwa gare shi, wala tabgiya an khaifihi mutahawwala, kakkabi wani fati wanda ba fati Annabi Muhammad ba. Annabi mai sauƙi ne kuma so yake a sauƙaƙa. Allah ma mai sauƙi ne kuma Allah so yake a sauƙaƙa. Muna da hadisi na wani bawan Allah wanda ba wani aiki alkhairi ke gare shi ba, amma wannan bawan Allah ɗan kasuwa ne, ya kasance mai sauƙi cikin harkar kasuwanci shi, sannan yana harkar bashi, in ya baka bashi, in ba kada ya ce a jinkirta maka. Shi haka rayuwar wannan ɗan kasuwar ta kasance. Don haka Allah ya kuma mala'iku su ɗauki ran shi. Da suka zo sai suka tambaye shi, wai kai bawa Allah, ka taɓa aikata wani aiki na alkhairi? A amilta min alkhairi shay'an, ka taɓa aikata wani aiki na alkhairi? Ya ce, eh to, na kasance na horon yarana da suke kula min da kasuwanci na, duk inda suka ga wanda yake cikin tsanani to su sassafta mishi, wanda ma suka ga ya shiga wani ne amma ya fi mishi. Da wai yana cikin littafin 'yan wuta, kan wannan aikin da ya aikata kurum Allah ya ce a cire shi daga cikin 'yan wuta a mashe shi cikin 'yan aljanna. Malamai suka yi tsawon bayani mai tsawo akan wannan. Ka duba littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a ainihin mujallad na 4 shafi na 360, da littafin Al-Muslim bi sharhin Nawawi mujallad na 10 shafi na 175, ko kuma juz'i na 10 shafi na 175. Kaga zantuttuka da fasarar da malamai suka yi ma wannan hadisin daga Huzaifa bin al-Yaman.
Don haka ka zan mai sauƙi, kai kuma Allah ya sauƙaƙa maka. Ka zan mai ƙuntatawa, kuma Allah ya ƙuntata maka ko? Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku yi jinƙan mutane. Duk wata hanya da za ku bi ku sassauta farashin abubuwa. Sannan duk wata hanya da za ku bi in Ramadana ya zo ku yi wata bonanza don al'ummar musulmi masu kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, waɗanda suka yi ni da yunwa ya kasance da ƙishirwa, idan lokaci na buɗe baki ya yi ku sa farin ciki cikin zukatansu. Amma ina, shedan ya hana. Kullum gwada maka yake yi, ka dai ƙara tara duniyar, ka ƙara tara duniyar, mutuwa kuma tana nan tafi, tana nan kusa. Dama kullum safe sai ta kai maka ziyara sau 24. Allah ya ce to masu fitinar muminai maza da muminai mata, sun lam ya tubu, sa'an nan ba su tuba ba, walahum azabu jahannam, suna da azabar jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da azaba ta ƙuna, ta gobara. Allah zai ta ƙona dukiyoyinsu, sai an tara dubu kan dubu, miliyan kan miliyan, biliyan kan biliyan, sai Allah ya kawo wuta ta ƙone. Allah ya ta zuba musu hasara. Don haka 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku sassabtar da farashin abubuwa. Domin wannan musibar da ake ciki fa tana da matsala. Ƙasashen da suka shiga ciki irin waɗannan matsalolin, irin su Brazil da sauransu, da suka taɓa shiga matsaloli masu kama da wannan, ƙarshen al'amarin bai kyau ba. Da shugabannin da 'yan kasuwa ba wanda ya dara. Akwai inda ya kasance da shugabannin da 'yan kasuwa ma sai da suka gudu. Ka gudu dukiyar da ka tara kana ƙeta kana dariya, wannan dukiyar talakawa su zo su kwashe. So ina amfanin wannan? Wasu aka yi ta kisansu saboda ya al'amari ya kai wani tura ta kai bango, ba a san yadda al'amari zai koma ba. Su kuma ina masu hannu da shuni? Shin tara dukiyar shine hikima? Allah maɗaukakin sarki na cewa wailul likulli humazatin lumaza.
ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده.
Allah maɗaukakin sarki ce allazi jama'a malan, wannan da ya tara dukiya, wa'addada, ya riƙa ta tattalin dukiyar, lissafi ɗaya ake kullun cikin lissafin riba ake, bai da lokacin ma buɗe littafin Allah ya karanta, bai da lokacin da zai iya wa Allah sujuda biyu cikin dare. Sannan kullum tunanin ake ya za a matsa da talaka a samu riba ta yi yawa, dukiyar ta ƙaru. Don haka ya tara dukiya tiriliyan gare, ya tara dukiya biliyan gare, ya tara dukiya miliyoyi a ɗaruruwa gare. Ya sabu anna malahu akhlada, yana zaton wai dukiyar shi za ta dawamar da shi. Bai sai na yana wannan tattalin ba, mutuwa na nan tare da shi. Wani mai kuɗi ne ya zo ya same ni ya ce, malam, ka ga yadda al'amari ya kasance. Ya ce wallahi abin da ke faruwa gashi an auna ni an gane ni ina da rashin lafiya ta kansa, kuma ɓatattar kansa, kuma ta riga ta kai chronic, ta kai mataki wanda likitoci sun faɗa min ba abin da za a yi. Na tafi har Egypt, na tafi India, an faɗa min kawai yanzu da nan zuwa wata kaza ma ana zaton zan ana tsammanin mutuwata. Wallahi da radda ya zo mini bai ƙara sati 3 bayan mutu. Ya faɗa mini ya ce, malam, mun tara abin da bai da daɗin faɗi, mun tara dukiya wadda ba ta da amfani. Ya ce ba sai na faɗa maka yadda muka tara dukiyar nan ba. Ya ce amma babu ɓarnar da ba mu yi wajen tara dukiyar nan ba, babu irin jama'ar da ba mu matsar ba wajen tara wannan dukiyar ba. To bai ƙara sati 3 ba Allah ya karɓi rai shi. Don haka malam, zan je asibiti, idan na je akwai wani bature likita ne, an ce yana iya ƙoƙari dai a samu a bani wani magani abin ta zanka kwantawa, inda na tsara wasu ƙa'idodi za komi zai tafi. Kai co, ya ce da na dawo za mu fara gine-ginen makarantun ne, za a sai filaye a gina makarantun ne, za a yi mi, za a yi mi, za a yi mi, za a yi mi. To ko tafiyar ba a kai gayi ba, sati 3 Allah ya karɓi rai ne. Don haka a fito da dukiya a ba al'umma, kada a bar mutane suna kwana da yunwa, kada a bar mutane suna kwana cikin matsala. Allah Maɗaukakin sarki ma a wani guri yake cewa falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba ko aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Allah ce to ga wani abu, falakta hamal aqaba, shin ba za ka afka ma aiki na suicide na masu kuɗi ba? Ba wannan suicide na bomba, aiki mai matuƙar wahala wanda da ka yi shi ka samu matsayi wurin Allah. Manya-manyan ayyuka masu wahala, al-iktiham, duk inda ka ji an ce iktiham to afka ma wani abu na mai wahala. Al'aqaba kuma hanya ce ta cikin dutse, tafiya cikin hanyoyin dutse, aiki na mai wahala. To ba za ka ɗauki irin nauyin ayyukan nan na musulunci ka yi aiki da su ba? Malamai suka ce waɗanne iri ne? Suka ce to Allah ya faɗe su. Ya ce wa ma'adaraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake ce ma ayyuka masu wahala masu mugunyan lada? Ga wahalar yi saboda shaidan bai bari, amma kuma ga lada tari tari da gafara Allah tari tari da yadda Allah cikin ayyukan nan tari tari. Sai ce fakko raqaba, ya ce na farko daga cikinsu shine yanta wuya. Wannan yanta wuyan kalma ce mai faɗi. Ka zauna duk inda ka ga wani ana bin shi bashi ka biya, ka yanta shi daga bashin. Ka je gidan kaso, prison, ka yanta mutane. Wata mata da muka sa aka fitar da ita, wai shinkafa take sayarwa, tana sayar da wannan shinkafar, tana an saga hannun wani mai hali tana sayarwa, kuma ga marayu gare ta, sai jari ya lalace. Shi na yasa aka ɗauke ta aka kai ta aka rufe. Aka zo sai da aka biya kuɗi, ga ta da goyo cikin gidan yari, cikin zafi, cikin da goyo a kan shinkafa. Nawa shinkafa take? Naira 180,000. Akan haka yasa aka yayi amfani da ƙarfi aka ɗarme ta. Kwanakin baya wasu waɗanda 'yan gudun hijira da bandit ke korowa, wasu sun zo, sai aka yi karo da wasu suka zo musu da kuɗi, suka ce su bar musulunci su dawo addinin Kirista, kuma suka yadda. Aka ba su kuɗi, kuma aka yi alkawali gashi an yi agreement, za a ɗauki wasu 'ya'yansu a kai su Jos, wasu za a ɗauke su a kai su Ibadan, wasu za a ɗauke su a kai su ina, sannan za a fitar da wasu daga cikinsu ma har ƙasar waje. Don haka yanzu kun ga idan an koro muna mutane da ƙauyuka sun dawo cikin gari suna wahala, kuna ganin su kuna ƙyale su, to ga abin da ake tallata musu nan yanzu. Na ɗauki waya na buga ma wani, to malam wallahi wa'annan abubuwa mu dai Allah dai shi mana sauƙi, ya kashe waya. Wanda da zan ce mai mai girma wane ya ce a yi kaza, wallahi yana tuntuɓi zai iya fitar da miliyan 100 ya yi shi. In na ce mai girma gwamna ko mai girma sarki ko mai girma wani kaza ko mai girma sanata ko yanzu yana yi, yanzu yana fitar da miliyan 100, amma bai ko son ya saurari ni don na ce Annabi Muhammad.
Sakkwato aka yi haka don na ce Annabi Muhammad, na tarbi wani shi ma dai Annabi Muhammad ba shi bai iyawa, shi ma ba na Annabi Muhammad ba ne. To ayyuka ne masu wuya ga masu kuɗi, suna Allah ya ambata. Ka samu daraja, ka samu girma, ka samu ɗaukaka. Da ƙyar na samu aka samu kuɗi aka fanshe su. A wai ta'amun fi yawmin zimas gaba, ko ciyar da abinci cikin yini wanda ke ma'abuci tsanani. Akwai yini ma'abuci tsanani a rayuwa wanda ya kai wanda al'umma suke yau. To in ma dai a Najeriya dai komi tsanani da bincike ba sakwaci, ka je can ka samu ɗan Borno. Mu ne ke da zafi ko? Mu ne ke da zafi kamar ka ƙone, ga yunwa. Mala Aminu jiya su suka yi aikin speakers, wallahi da ya koma faɗuwa ya yi. Aikace-aikace da muka yi, akwai yaro wanda yake tare da ni, shi ma wallahi faɗuwa ya yi, yana bisa mashi ya bar gani kawai ya faɗi saboda tsananin zafi. Za ka kwanta kamar an ɗauki ranka cikin zafin nan, ba abinci, yara na kuka, mata da sauransu. Allah ya ce to ciyar da abinci cikin irin wannan lokacin. To idan kana iyawa ta, to wannan aikin kan ba aikin irin su wane ba ne, domin aiki ne irin na su as-siddiqul akbar, waɗanda babu ran da za a ɗaga ƙoƙon musulunci. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu. Babu ran da za a ɗaukaka irin wannan ƙoƙon su Abubakar su yarda da ƙoƙon ya dawo ba komi ciki, empty. Wallahi sun fi son uwar da ta haife su ta ɗauki ransu da da ƙoƙo haka nan. Ai ana cikin yawmun zimas gaba ɗin nan, iri zumas gaba, irin wannan yinin ana ciki ne na manzo Allah tadda ƙoƙon cewa wa zai taimakawa a je yaƙin Tabuk. Rana tana ƙyalƙyalniya cikin hot desert climate da garin Madina zuwa Tabuk, sai ka ce da Sokoto zuwa Lagos, wanda saboda wahala wajen wannan tafiyar sahabbai sai an yanke raƙuma, an ɗauki tukattun biyu ana tsocewa. Mutum 10 suna bibiyar raƙumi ɗaya, mutum ana ba shi ɓarin dabino, shi ne abincin shi na yini, kuma sai gobe. Usmanu ya tarkata komi da gare shi, ya kwasa sule 1000 ya zuwa manzon Allah. Manzon Allah ya riƙe diba wa'annan sulallan 1000 na zinari, kuɗi biliyoyin kuɗi. Manzon Allah na dubawa yake, ya kai Usman, je kai ta laifin da ka so ka aikata. Allah daga yau bai koma kama ka da laifi. Mala'iku masu rubutun laifinka sun ƙalla alƙalami ma, sun karya alƙalami. Ma shi ike ya Usman. Ya daga hannu ya ce, Allahumma la tansa hadhal yawm li Usman. Ya Allah, kada ka manta da wannan yinin ga Usman. Abubakar Umar ya raba dukiyar shi biyu ya zube. Abubakar ya kwashe duk komai ma ya zube. Kun san kisar ai. Manzo Allah ya ce, ya Aba Bakarin, ma tarakta li ahlika? Ya ce, taraktu lahumullah wa rasulahu. Don haka Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake kira zuwa ga muminai wayanda suka yarda da Allah shine ubangijinsu, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, jikokinsu as-Siddiqul Akbar, yace an fi qumin ma razaqnakum, yace ku ciyar daga abinda muka azurta ku da shi. Kada wanda gidan shi za a dafa abinci a cinye ba a ba makwabci ba. Masu kuɗi a dafa shinkafa a fitar, a yi kunu a fitar da shi. Ka ƙulla shinkafa ga leda, yanzu take da tsada ko? Ka gaida ciki abinda ake ce ma iktihamul Aqaba, wanda in masu kuɗi yan uwanka suka ga kana yi su ce wane kana da hankali, ka fa afka ma hadari fa. To wannan hadari shi Allah yake son ka ɗauka ka afka mai shi, kuma ya afka ka aljanna gobe kiyama. In ko kace za ka riƙe dukiyar ba za ka afka ba, kuma gobe kiyama za a afka kanka cikin wuta. Wallahi Allah zai sa mala'iku su ja ƙafafuwanka a jefa cikin wuta. Ga al'umma na mutuwa, ga al'umma cikin bala'i, ga al'umma cikin musiba, ga ka kana ta taskace dukiya. Ya ce to ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi, kun gabanin yini ya zo wanda babu kasuwanci cikin shi. Yini ne wanda babu kasuwanci ciki, yini ne na bala'i, yini ne na musiba. Rana ce wadda inuwa za, lokaci ne wanda rana za ta dawo daidai ta ɗaya ga kanun mutane. Ƙwaƙwalwa tana tafasa, kwanyar mutane na tafasa, mutane na ta zubar da zufa har sai ƙasa ta jiƙe, har sai ta gama ta tsoci zufa ta gama, sa'an nan ta yi amayo zufan har sai zufa ya kai ma wani ga idon sau, kai zufan ma zai kai zuwa ga gwiwa. Mutum yana tsaye cikin zufa, zufa ga gwiwa, mutum zufa ya kai har zuwa ga maɗaurin wandon shi, ga ƙugun shi, ya kai ga cibi, ya tsallaka har ya kai ga ƙirji, zufa har ya kai ga baki, ya nema mutum linzami. Kuma zufan nan tafasa yake yi saboda ga rana nan kusa ga kanun mutane. Internal temperature of 20 million degrees Celsius. Narkakken ƙarfe ma 6,000 degrees Celsius yake. Narkakken ƙarfe 6,000 degrees Celsius ne. Ƙarfe ya yi zafi, ya yi ja har ya kai ga yana ɗiga, a ɗiga maka shi digiri Celsius 6,000 an ka ɗiga ma. To rana tana kusa gare ka mai digiri Celsius miliyan 20. Menene amfanin dukiyarka? To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan da ya ciyar da dukiyar shi a wannan ranar, Allah ba zai bar shi cikin zafin wannan ranar ba. Ya ce wallahi zai ɗauke shi a kai shi cikin inuwa ta sadaka. Inuwa sadaka kuma babu wani air condition. Daɗa a Government House ne, ko a wata babbar hotel ce, ko kila a Aso Rock Villa ne, ko a White House ne na America, a haɗa duka air condition ɗinsu gaba ɗaya ba su yi sanyi inuwar sadaka ba. To a cikin inuwar irin wannan sadakar suna ƙarƙashin al'arshin Allah, suna fira da su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, suna fira da su Annabi Musa, suna fira da su Annabi Isa, ana fira da su Annabi Muhammad, su Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ɗan uwanka ko ɗan kasuwan da ya ce a'a, ko kuma mai dukiya wanda ya ce zan ɓoye in kai a aji, zai mutu ya bar ma magada su lalata, kuma ya ce kiyama ya tsayi rana ta ƙona shi, kwanya ta tana ta farfasa, tissue fluid nashi, ruwan ƙwaƙwalwa ce masu kansu sai sun kai 20 million degree Celsius. Kuma za a yi shekaru dubbai a tsaye wannan gurin. Amma ɗan uwa ne wanda ke ciyarwa yana can wallahi cikin inuwa al'arshin Allah suna tafira, ba su kosa ana yi ba. Saboda mi? Saboda ya ciyar domin haɗuwa da yinin nan wanda yake labai fihi, babu kasuwanci ciki.
Wala khulla, kuma babu soyayya. Wani bai cewa bari in ɗani maka gindi, ai yaron wane ne minista kaza, yaron wane ne sanata kaza, ko yan ai wane ka so ne shi ya ɗan mai gindi. To babu wannan soyayyar. Wannan yini yini ne na bala'i. Za ka ga mala'iku suna saukowa masu siffofi daban-daban, sama ta kyakkece ta koma jajir kamar fatar akuya tana ɗiga, iskan bala'i yana kaɗawa ko'ina. Lokacin na ɗan adam zai aza hannu bisa kai ya ce ya laita ni kuntu turaba, ya kai cuna ina ma a ce na kasance turɗa ma da ya fi min rayuwa. Don haka masu kuɗi a fitar da abinci a ciyar da talakawa. Insha Allahu ta'ala ban gama wannan bayanin ba, zan kammala shi zuwa gobe insha Allahu, sai mu shiga cikin topic inda ya kamata a ce mun shiga. Ana gwada mini lokaci, ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komi ya so za mu ci gaba da karatunmu inda muka kwana a yau. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya biya muna dukkanin buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah, ka tsare mu da tsarinka. Ya Allah, ka azurta mu. Wannan fitinar ta yunwa Allah ka fitar da mu. Fitinar rashin tsaro Allah ka fitar da mu. Allah ka biya muna dukkanin buƙatocinmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.